A cikin shirin namu na yanzu za ku ji ra'ayi mabambanta dangane da fatan 'yan Najeriya a wannan sabon shekara da muka shiga, da kuma wasu daga cikin mahimman batutuwan da suka mamaye shekarar da ta shuɗe.
Abin da yau ɗan adam zai ci a bakinsa ya fi ƙarfinsa. Don haka muna son gwamnati ta duba wannan al'amura ta sassauta al'ummarta.
Gaskiya babban abin da muke sa rai da shi mu gani a gwamnati, mu ga cewa wannan matsaloli na rashin tsaro an yi maganin su.
Za mu leƙa jamhuriyar Nijar don jin fatan 'yan ƙasar yayin da aka shiga sabon shekarar ta 2024.
Ko kana da kyawu ka ƙara da wanka, in aka janye wa'annan takunkuma, wasu abubuwa ne masu muhimmanci, kuma za a sake ganin wani sabon ci gaba bisa maganar tsaro da ma tattalin arziki da sauransu.
Amma bari mu fara da shan labaran duniya tukuna.
To, assalamu alaikum masu saurare, da fatan ana kan shagulgulan sabuwar shekara lafiya, ga labaran. Mayakan Hamas da ke zirin Gaza sun yi ta cilla rokoki kan Isra'ila yau Litini, wanda don haka na'urorin gargaɗin harin jirgin sama suka yi ta ƙara a faɗin Isra'ilar. Ba a samu rahoton waɗanda harin ya ritsa da su ko kuma wata ɓarna ba sanadiyar harba rokokin waɗanda Hamas ke ci gaba da amfani da su wajen auna Isra'ila, yayin da sojojin Isra'ila ke ta kai samame da zummar kawar da Hamas daga Gaza. Isra'ila ta ci gaba da ɗaukar matakin soja a Gaza a yau ɗin da Litini daga ta ƙasa da kuma sama, ciki har da wani harin jirgin sama wanda Isra'ila ta ce ya hallaka wani babban kwamandan Hamas, wanda ɗaya ne daga cikin waɗanda suka jagoranci mayaƙan da suka kai hare-hare a kudancin Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba. Rundunar sojin Isra'ilar ta ce sunan kwamandan Adel Mesma, kuma ya ci gaba da jagorantar mayaƙan Hamas wajen fafatawa da Isra'ila koma bayan da Isra'ilar ta kaddamar da harin martani. An kashe wasu mutane shida, ciki har da wani babban jami'in karamar hukuma, a wani harin kwantan bauna da wasu 'yan bindiga suka kai a yankin Abyei, wanda Sudan da kudancin Sudan kowace ke ikirarin nata ne, a cewar jami'an yankin. Yankin mai arzikin man fetur kan fuskanci tashe-tashen hankula loto-loto, inda ɓangarorin kabilar Dinka da ke gaba da juna, wato da Ungwar Dinka da ke Abyei da kuma Tuk Dinka da ke makwabciyar jiha ta Warrap a kudancin Sudan, waɗanda ke rikici kan iyaka. An kai hari ma mataimakin babban shugaban Abyei, Nun Den, da tawagarsa a kan hanyar Abyei zuwa Anit lokacin da suke dawowa daga wata ziyarar aiki da suka kai karamar hukumar Rumamer, inda suka yi shagulgulan sabuwar shekara, a cewar jami'an gwamnati. Hukumomi a Japan sun yi kira ga mutane da su ƙaurace ma wuraren da ke gaba a yammacin ƙasar bayan da wata babbar girgizar ƙasa ta auku yau Litini, ta janyo fargabar yiwuwar fuskantar ambaliyar tsunami. Girgizar ƙasar mai ƙarfin kimanin 7.6 a ma'auni ta auku daura da gabar Ishikawa, sannan har sau 20 aka ji hucinta bayan 'yan sa'o'i. Akasarin hucin sun kai maki 5 a ma'auni. Hukumar nazarin ƙarƙashin ƙasa ta Japan ta yada gargaɗin yiwuwar aukuwar ambaliyar tsunami a yankunan Ishikawa, Niigata da Toyama. To karfa a sha'afa, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Jami'an gwamnatin Kenya sun ce sun kama mutane biyu game da kisan gillar da aka yi ma ɗan wasan guje-guje da tsalle-tsallen nan na ƙasar ta Kenya, Benjamin Kiplagat, wanda aka samu gawarsa a cikin wata mota da raunukan daba masa wuka da aka yi ta yi a bayan garin Eldoret na ƙasar ta Kenya. Kwamandan rundunar 'yan sandan yankin, Stephen Okal, ya gaya ma kafan labarai ta AFP cewa mutanen biyu 'yan wajejen shekaru 30 ne, kuma a ta bakinsa sanannun masu aikata manyan laifuka ne waɗanda sun sha tayar da hankulan mutane. Ya ce an kama waɗanda ake zargin ne a kusa da Eldoret. Hasali ma an kama ɗaya daga cikinsu da wata wuƙa wadda 'yan sanda ke ganin an yi amfani da ita wajen kashe Kiplagat, abin da Okal ya gaya ma kafan labarai ta AFP kenan.
A ƙarshe, baƙin haure wajen 30,000 suka bi ta mashigar Channel zuwa Burtaniya daga sauran ƙasashen Turai a shekara ta 2023, wanda hakan ya gaza abin da aka saba gani a shekara da fiye da sulisi guda. To amma adadin baƙin haure 29,437 da suka zo ta gabar kudu maso gabas shine na biyu a yawa tun bayan da aka fara tattara alƙaluma a hukumance a shekara ta 2018.
Labaran duniya kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yayin da aka shiga sabuwar shekara ta 2024, 'yan Najeriya na ta bayyana abubuwan da suka fi ci musu tuwo a ƙwarya, waɗanda suke fatan mahukunta za su magance su a wannan bakuwar shekara. A wani rahoto na musamman da za ku ji, wakilin Muryar Amurka Mahmud Ibrahim Kwari ya fara da yin waiwaye kan wasu muhimman batutuwan da suka fi ɗaukan hankali a shekarar da ta gabata.
Batun tsarawa da gudanar da babban zaɓe na ƙasa wadda ya kai ga girka sabuwar gwamnati a matakin tarayya da jihohi da ƙaddamar da majalisar dokoki ta ƙasa da na jihohi, kafa sabbin majalisun zartarwa ta hanyar naɗa ministoci da kwamishinoni na cikin jigon al'amuran da suka wakana a Najeriya a wannan shekara ta 2023 da muka yi bankwana da ita. A fannin tattalin arziki kuwa, karewar darajar naira da hauhawar farashin kayayyaki da dambarwar sauya fasalin wasu daga cikin takardun kuɗin ƙasar da Babban Bankin Najeriya ya yi, gurfanar da tsohon shugaban bankin, kana da sauya shugabanci a hukumar EFCC da kuma uwa uba janye tallafi da gwamnati ke baiwa 'yan ƙasa a farashin albarkatun mai na cikin al'amuran da suka ja hankalin duniya a Najeriya.
Duk inda ka je an ce tallafi, ana maganar karamci na gwamnati don domin ta tausaya wa mutane. Kusan dai a Najeriya ne kawai ka ji an ce tallafi, wato subsidy, sai ka ji an haɗa shi wato da rashawa da cin hanci da rashawa, a ce a cikinsa akwai cin rashawa da hanci da sauransu, wanda kuma yana nuna gazawa gwamnati kenan. Domin duk gwamnatin da bata gaza ba, ba zai yiwu ta ce ta cire abin da mutane sama da miliyan 100 za su amfana saboda waɗansu mutane da ba su kai miliyan 1 ba suna kawo rashawa da cin hanci a ciki.
Baya ga haka, matakin Najeriya na rufe iyakokinta da Jamhuriyar Nijar bayan kifar da gwamnatin shugaba Mohamed Bazoum da sojojin Nijar suka yi na ci gaba da ɗaukar hankalin duniya, baya ga dagula lissafin 'yan kasuwa da kasuwanci, musamman a yankin arewacin Najeriya.
Yana tabbata maka cewa yanzu a Kwatano kayan mutanen Najeriya da suke jirgi a port sakamakon wannan matsala kusan kwantena 2,500 muka lissafa. Sannan da take Gaya tana jiran a buɗe boda su shigo, su ma sun kai kusan kwantena 2,000 da wani abu. Akwai wasu akan hanya tsakanin Kwatano da Gaya, kuma akwai wasu a hanya tafi. To saboda haka muna cikin wani yanayi.
A ɓangaren kiwon lafiya kuwa, bullar zazzaɓin mashako na diphtheria wadda ta yi kamari a jihohi da dama na Najeriya da suka hada da Kano da Yobe da Jigawa, zazzaɓin Lassa da kwalara da hukumomi ke cewa suna ƙoƙarin daƙile yaɗuwarsu a sassan ƙasar na cikin ƙalubalen da aka gani a wannan sashi, baya ga yajin aikin likitoci da sauran ma'aikatan kiwon lafiya da kuma naɗa sabon ministan kiwon lafiya da walwalar jama'a. Baya ga haka, yajin aikin 'yan kwadago kashi-kashi da batun shari'un zaɓe sun ɗumama yanayin siyasar Najeriya da kuma lamuran shugabanci a wannan shekara ta 2023 da ta wuce.
Ƙungiyar 'yan kwadago in sun fito sun yi ne da gaske don a tabbatar da cewar manufar da aka fito a kai ita aka dosa, ita kuma za a cimma. To 'yan Najeriya haƙƙi ne su fito su mara musu baya, ma'aikata su fito su mara baya, a zo don a samu a fidda a'i daga garka.
A hannu guda kuma, a wannan shekara ta 2023 da ta gabata, 'yan Najeriya sun fuskanci kalubalen hare-haren tsagero 'yan fashin daji da 'yan ta'adda a yankin arewa ta tsakiya da shiyar arewa maso yamma da kuma arewa maso gabas, kana kuma da farmakin 'yan ƙungiyar IPOB a shiyar kudu maso gabashin Najeriya.
Yayin da al'ummar ta Najeriya ke fama da waɗannan da ma wasu ƙarin ƙalubale, sun bayyana fatansu akan abubuwan da suke sa ran gani daga mahukuntan ƙasar a wannan sabuwar shekara ta 2024.
Ismail Muhammad Dambatta, gidan koya. Fanni guda uku ne. Na farko dai tsaro, kwanciyar hankali. Na biyu, tsadar rayuwa ta masarufin abin da yau ɗan adam zai ci a bakinsa ya fi ƙarfinsa. Don haka muna son gwamnati ta duba wannan al'amura ta sassauta al'ummata.
Sunana Halliru Salihu. Gaskiya babban abin da muke sa rai da shi mu gani a gwamnati, mu ga cewa wannan matsaloli na rashin tsaro an yi maganin su. Abu na biyu, a ƙarfafa aikin gona domin halin da mutane suke fuskanta na rashin abinci da tsadarsa.
Sunana Ya'u Yahaya. Ni abin da nake so da gwamnati a gaskiya ta zuba ido akan matasa. Matasa su ne Ummul aba'asin wani abu da ake haɗa su da shi su ringa wani abun da ba shi kenan ba. Na wajen ta'adda ko wani abu haka, suna 'yan siyasa suna amfani da su. To amma sai a yi abun matasa a zo ba hakunci, ko kuma an nemi ma an musu hakuncin, ɗan siyasa ya je ruwa i tsaki i fito da su.
Sunana Umar Musa, Ringim Local Government, Jigawa. Mu manoma ne na rani da damuna. Ga man fetur ya riga ya zama abin da ya zama. Da mukan iya samun fassan nan a 6,000 ko da 500 ko da 200 haka. To amma fa yanzu fasta ɗaya 25 lita sai mun sa 20,000 za ka mallake ta. Manya tsada, ai babu noman rani. Kurin ni a yanzu haka in za a shawarce ni, to ni abin da na fi so a yi a rayuwar nan kawai a sauke mana farahin man fetur, shi kaɗai ne abin da muke gani. In Allah ya muka samu sauƙi ta nan ɓangaren, to ta komai mun samu.
Sunana Adamu Abdullahi. Mu abin da muke so gwamnati ya kamata ta yi a wannan sabuwar shekara, wannan ƙarin kuɗin man mu a cire mana yanda mai zai samu a ƙasa.
Sunana Isa Abdulrahman. To ko da akan a kayan abinci ne, tunda mu manoma ne, gwamnati ta ba da ƙarfi a kai, in har aka yi abin da ya dace ba yadda aka yi a baya ba, to insha Allahu ta'ala za mu samu sauyi.
Tuni dai masana ke fashin baki akan hanyoyin da ya kamata shugabanni a Najeriya su bi domin biyan ɗimbin bukatun al'ummarsu. Malam Ibrahim Ado Kurawa mai bincike ne da rubuce-rubuce akan dabarun shugabanci domin kawo ci gaba a cikin al'umma.
Ai gaba ɗaya shi governance, wato shugabanci, kowane ɓari sai ka bashi, amma ka sa shi kowanne ka rarraba shi, abin da ya kamata ka fara ka fara da shi. Ba zai yiwu yanzu ka ce za ka gyara ilimi baka da malaman makaranta ba. Ba zai yiwu ka ce za ka gyara harkar lafiya baka da ma'aikatan asibiti ba. Ba zai yiwu ka ce za ka gyara harkar noma baka da malaman gona ba. Saboda haka haka za a yi ta yin talauci, tunda ba za a yi noman nan na zamani ba. Idan mutane suna talauci, ba za su iya samun lafiyarsu, ba za ta yi kyau ba, za su ma kai 'ya'yansu makarantar ba. To kaga idan kai shugaba ne, kowanne sai ka bi kayi yanda ya dace, kowanne sai ka ba shi damar sa yanda ta dace. To saboda haka tsari ake yi, sai ka koma to basics. To babu tushe yanzu saboda me? Corruption ya yi yawa. Kaga nan ma sai kai maganinsa, kowanne sai ka nemo tushensa.
Yayin da 'yan Najeriya ke dakon kasafin shugaba Tinubu na bana kuma na farko a gwamnatinsa, tun a makon jiya ne wasu daga cikin gwamnoni a Najeriya da suka hada da gwamnan Kano da takwaransa na Jigawa suka rattaba hannu akan daftarin kasafinsu na wannan shekara ta 2024, wadda zai fara aiki daga yau ɗin nan 1 ga wata. Abin jira a gani shine ko kasafin ya yi daidai da bukatun da 'yan ƙasa suka ambata a baya ko kuma akasin haka. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
A gaida Mahmud Ibrahim Kwari. Idan muka leƙa jamhuriyar Nijar ma, batun juyin mulkin da aka yi a ƙasar a bara shine al'amarin da ya fi jan hankalin mutane a ƙasar da ma sassan nahiyar Afirka. Lamarin da ya jefa tattalin arzikin ƙasar cikin mawuyacin hali bayan takunkumin da ECOWAS ta ƙaƙaba mata. Sai dai a wannan rahoto da Sule Mumuni Barma aiko mana daga Yamai, 'yan jamhuriyar ta Nijar na fatan al'amura za su sauya a wannan sabon shekara ta 2024.
Juyin mulkin da sojoji suka yi a ranar 26 ga watan Yulin 2023 na kan gaba a jerin muhimman abubuwan da suka wakana a Nijar a tsawon shekarar da ta gabata, musamman kasancewar abin ya faru ne cikin wani yanayin bazata, wato a daidai lokacin da ƙasar ke shan yabo daga ƙasashen duniya sakamakon lura da alamomin ɗorewar demokuraɗiyya. Sahanin Muhammadu ɗaya ne daga cikin na hannun daman hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum.
Alƙalmai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya tabbatar da cewa da Nijar a wannan shekara ta 2024 za ta samu karuwa tattalin arzikin ƙasa. To amma a sha.
Kwamandan rundunar dogarawan fadar shugaban ƙasa, Janar Abdulrahman Tchiani, ne ya jagoranci juyin mulkin kafin daga bisani ya samu haɗin kan shugabannin rundunar mayaƙan ƙasar ta Nijar, inda suka kafa Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Alhaji Salisu Amadu na daga cikin 'yan farar hular da suka yi na'am da juyin mulkin.
Allah sa haka shine mafi alheri a cikin al'umma gaba ɗaya. Cutar da ake wa ƙasa da abubuwan da ake munana, muna fatan su za a zo a gyara komi, mu samu sabon lumfashi.
Shugabannin ƙasashen yammacin Afirka mambobin sai yawo da UEMOA sun kira taron gaugawa a ranar 30 ga watan Yuli a Abuja, wanda a ƙarshen sa suka yi Allah wadai da juyin mulkin. Sannan suka kakaba wa Nijar jerin takunkumi, ciki har da rufe iyakoki da katse wutar lantarki da kamuwar kuɗaɗe da kadarorin ƙasar a bankin bankuna na BCEAO. Sannan suka buƙaci a mayar da shugaba Bazoum kan kujerarsa ko kuma ECOWAS ta yi amfani da ƙarfin soja. Lamarin da ya haddasa takun saƙa tsakanin ƙungiyar da sojojin juyin mulkin na Nijar, wanda har ma ya shafi hulɗa da manyan ƙasashen duniya. Masani akan harkokin diflomasiyya Mustapha Abdullahi ya yi sharhi kan wannan dambarwa.
Niger ta yi tasiri sosai a wajen diplomasiya, musamman ma'amala tsakanin Niger da Faransa, Niger da European Union, koko da ƙasar Amurka da wasu ƙasashe ma daban.
A sanarwar farko da suka bayar, sojojin sun ayyana matsalolin tsaro a sahun gaban dalilan kifar da gwamnati. To ko an sami sauyi a wannan fanni watanni 5 bayan da soja suka ƙwace madafun ikon ƙasa? Abdurrahman Alkasum mai sharhi ne kan lamuran tsaro.
Tabbas 'yan satuttuka na farko an ga 'yan wahalhalu da aka sha, a riƙa samun kai hare-hare nan da can, kuma duk da ke daga baya an ga inda abubuwan suka koma suka ɗimke, sabon fasali na kare ƙasa ya bayyana wanda su sojojin suke zuwa suna kai hari, kai hamma suna kai ɗauki. To kaga wannan wani ci gaba ne.
Ɗarewar sojojin CNSP a kan karaga ta ba da damar korar jakadan Faransa, haka kuma aka tilasta mata kwashe sojojin da ta girke a Nijar shekara da shekaru da sunan yaƙi da ta'addanci, yayin da aka kori jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya, kamar yadda dangantaka ta yi tsami a tsakanin ƙasar da makwabta, matsalar da ƙwararru ke ganin wajibi ne hukumomin mulkin soja su gaggauta magancewa.
Ya kamata a samu ƙwararri na diplomasiya wanda za su ba gwamnati shawara na yadda za a yi a samu a ciwo kan wannan matsala. Kan ECOWAS, kan Niger, kan ko African Union, ya kamata kowa ya kawo nashi gudunmuwa. Bata kamata ba a tsaya position guda. Kaka wannan jikadodi da aka kora a ce duka sun dawo, kasan ba kyau ƙasa a ce ta kamarin suna. Don ƙarin soji shi kaɗai bai isa ba, dole ne sai an gama da diplomasiya.
Haka shi ma mai fashin baki kan sha'anin tsaro ke da irin wannan tunani, saboda haka ya shawarci hukumomin mulkin soja su bi dukkan hanyoyin da za su taimaka Nijar ta fita daga halin kaɗaicin da ta tsinci kanta ciki.
Ko kana da kyawu ka ƙara da wanka, in aka janye wa'annan takunkuma wasu abubuwa ne masu muhimmanci, kuma za a sake ganin wani sabon ci gaba bisa maganar tsaro da ma tattalin arziki da sauransu. Kuma ita ce magana ta shirya taruka na ƙasa na al'umma wanda ya kamata su ba da fasalin da ita gwamnati riƙon ƙwarya za ta ɗauka, saboda wasu abubuwa ne na siyasa kuma wanda za su taimakawa bisa kwantar da hankalin al'umma, su ga an kama turba ta maido ƙasa bisa hanyar demokuraɗiyya kuma da alaƙar ƙasa da sauran ƙasashen duniya.
Ɗaukan matakan yaƙi da tsadar rayuwar da ta samo tushe daga takunkumin sai yawo wani ɓangare ne na abubuwan da 'yan ƙasa ke fatan majalisar CNSP ta baiwa kulawar musamman a shekarar nan ta 2024, ba idin sauran bukatun da suka shafi ci gaban al'umma, wacce yake jiran ganin yaƙi da cin hanci ya kankama. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule Mumuni Barma. Har yanzu dai kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kuma sai labaran duniya a taƙaice.
Jami'an gwamnati.
Kenya sun ce sun kama mutane biyu game da kisan gillar da aka yi ma ɗan wasan guje-guje da tsalle-tsallen nan na ƙasar ta Kenya, Benjamin Kiplagat, wanda aka samu gawarsa a cikin wata mota da raunukan daba masa wuƙa da aka yi ta yi a bayan garin Eldoret na ƙasar ta Kenya. Kwamandan rundunar 'yan sandan yankin, Stephen Okal, ya gaya ma kafan labarai ta AAP.